بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 17 ga watan Dhulhijja shekara ta 1443, wanda shine ya zo daidai da 16 ga watan 7 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, insha Allah muna fatan yau ya zama shine karatunmu na ƙarshe na wannan littafi insha Allah. Za mu tashi ba mu manta ba, hukumul mukatabati, hukunce-hukuncen mukataba. Mun faɗa a baya cewa alkitaba shine idan kana da bawa yana ƙarƙashin ka, sai ka rubuta mashi wani adadin kuɗi, sai ka ce idan ya kawo wannan kuɗin ya zama ɗa. Ana yin kitaba ne munajjam, kenan zaka ba shi wata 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 ko kwata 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 ko rabi rabin shekara. Sai ka ce a January zaka kawo 10,000, February 10,000, March kana iya canzawa kuma. Muna ganewa? A wani watan ka ce ya ba da kaza, a wani watan kuma ka ce ya ba da kaza. Shagi ci alkitaba. Idan ya kawo adadin wannan kuɗin da ka ɗiban masa, misali miliyan 1 ne, sai ka ce to duk wata zaka na ka 10,000 goma. Kaga a wata 10 za ka kawo 100,000, to a shekara 10 za ka gama biyan kuɗinka. Ko kuma idan 100,000 ne, sai ka so duk wata zaka na ba da 10,000 goma, za ka biya a wata 10. Kuma kana da dama ka ce to kuɗinka 120,000 ne, amma ina so ka biya su a wata 10. Watan farko za ka ban 20,000, wata na biyu 10,000, har wata na tara 10,000 goma, amma wata na 10 za ka ƙara ba da 20,000. Wannan lokuta da ka ɗeban masa shi ake cewa at-tanjim, shi ake cewa an-najm, tauraro. Ai tauraro wani na bin wani, wani na bin wani, haka suke tafiya yi. To yasa biyan kitaba ma sai a ce bayan wannan watan sai ka biya wani wata, ko a ɗiban masa lokaci bayan lokaci. To malai yake cewa al-mukatabatu mustahabbatun, kitaba a rubuta bawa kuɗi ya kawo wannan kuɗin ya fanshi kanshi. Malai ya ce mustahabbi ne, ba dole ba ne akan ubangidan bawa. In yayi ya samu lada, idan bai yi ba bai da zunubi a wajen Allah. Allah na cewa wallazina yabtaguna alkitaba, wadda suke neman a rubuta musu kuɗi su biya su fanshi kansu. Allah ya ce mimma malakat aymanukum, cikin abin da kuka mallaka na bayi, fakatibuhum. Allah ya so ku rubuta musu wannan abin dan su biya su zama yaya. In alimtum fihim khaira, Allah ya ce in kun san cewa suna da alkhairi, kenan suna ana da fatan suna da wani abu na alkhairi kuma suna da dukiyar da za su biya su fanshi kansu. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, Allah ya ce kuma sannan a dukiyar da kuke da su ku ubannin gidajen su ma, kai uban gidan bawa, to a dukiyar da kake da shi taka, ka taimaka wa bawan wajen biyan abin da ka yanke masa zai biya ka. Na yanke bawa zai biya ni 100,000, sai in ce to zaka biya ni 100,000 a wata 10, 10,000 goma. Sai ka ce to yanzu kuma ga nan 20,000, akwai cajin ku cire shi Allah. Akwai 20,000 a wajena, ga shi ni na ba da gudunmawata 20,000. To wannan 20,000 din shine Allah ya ce ni in taimaka wa bawana da shi. Ko kuma sai in ce to 100,000 ne zaka biya ni, amma a ciki tunda kuɗi na ni zaka ka 100,000, na yafe maka 20,000, ka kawo 80,000, amma asalin kuɗinka da zaka biya 100,000 ne. Mun gane? To shine Allah ya ce ku ba su a dukiyar da kuma Allah ya baku. Kenan kai ubangida ma an karfafe ka da ka ba wa bawan gudunmawa dan yayi saurin biyan kuɗin da yake kansa. Wa qaulu rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ke cewa man aana ghariman aw ghaziyan, dukkan mutumin da ya taimaki wadda bashi ya masa katutu, mutum ne bashi ya masa yawa, wani ma na bin sa bashi, wani na bin sa, ba zai iya biya ba, to sai ka taimaka wa wannan mutumin da ake bin sa bashi, aw ghaziyan, ko mutum ne zai tafi yaƙi, Yaƙin da ya cika sharuɗan musulunci, sai ka bashi makami ko ka ce tafi za ka riƙe masa iyalinsa, au mukataban. Manzo Allah ya ce ko mutumin da aka rubuta masa kuɗi ya biya ya fanshi kanshi, sai ka taimaka masa fi kitabati, cikin abin da aka yanke masa ya biya, azallahu Allahu yawma la zilla illa zilluhu. Ranar kiyama Allah zai sa ka inuwar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Idan mutum ya zana bin sa bashi, sai ka tallafa mai da abin da zai biya bashin, kana cikin wannan inuwar. Mutum ne zai tafi yaƙi, ka taimaka masa, yana cikin wannan inuwar. Mutum ne aka rubuta masa kuɗi, bawa ne ya fanshi kanshi ya zama ɗa, sai ka taimaka masa, to yana da kana cikin wannan inuwar gobe kiyama. Ahkamuhu lil mukatabati ahkam. Malai ce akwai hukunce hukuncen da ke kan bawan da aka rubuta masa kuɗi aka ce fanshi kansa. Na farko, ya taharrara al mukatab inda dafi akhir qistin min nujumi kitabihi. Daga lokacin da ka yanke wa bawanka watanni da adadin kuɗi da zai biya a cikin wannan watannin, ran da ya biya kuɗin ƙarshe a watan ƙarshe, to ya zama ɗa. Wata 10, 100,000, 10,000 10, Disamba yana yi ko kuma Oktoba yana yi, sai ba da 10,000 a 13 Oktoba, yana baka 10,000 nan kana karɓa, ya zama ɗa. Na biyu, al-mukatab abdun, mukatabi da aka rubuta masa kuɗi ya je ya nemo ya fanshi kansa ya zama ɗa, mala ya ce shi fa bawa ne, tajri alaihi hakamur riqi, duk wani hukunce hukuncen bauta suna gudanuwa kansa, ma baqi alaihi dirhamun wahid, matakar akwai bashin dirhami da kansa bai biya ba. Ubangidansa ya ce masa zaka biya 100,000, sai biya 99,900 da naira 99. Sara nawa? Naira ɗaya ba? Idan bai samu naira ɗayan nan ya biya ba, to bawa ne. Liqauli al-adid min sahabati, liqauli al-adid min sahaba. Malai ce wannan shine magana diwa cikin sahabbai, cewa matuƙar ana bin bawa naira ɗaya bai gama biya ba, to bawa ne, yana ƙashin bautar ubangidansa. Ubangidan shi zai sa shi noma, zai aike shi, zai sa shi wanki, zai sa shi girki, zai tura shi a gona ya masa noma, duk zai sa shi wannan ayyukan. Wal riwayat Umar ibn Shu'aib abihi an jaddihi anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al mukatab abdun ma baqi alaihi dirhamun. Manzo Allah yake cewa duk mutumin da aka rubuta masa kuɗi ya biya ya zama ɗa, matuƙar shi bawa ne. Manzo Allah ya ce to bawa ne matuƙar na bin shi bashin dirhami ɗaya. In ana bin sa kwandalar dirhami ƙwaya ɗaya, to bawa ne. Hukunci na uku, yajib ala sayyidi an yusaida mukatabihi bi shay'in min al-mal. Wajibi ne, dole ne ga ubangidan bawa ya taimaki bawansa wajen biyan kuɗin da ya yanke wa bawan nasa da wani abu na dukiya. Wannan ba wai kana dole ne sai ka bayar, dan Allah ne ya ba da umarni, wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Ku ubannin gida da kuka rubuta kuɗi a biya a fanshi kai, Allah ya ce ku taimaka wa bayin naku da dukiyar da Allah ya baku. Ko ka ɗauki kuɗin ka ce to gashi riƙe nan, nawa? 20,000 ba, dama nan ce ka kawo min 100,000, to ka je ka ajiye, ka alkinta ta, ka dinga tarawa kana ɗora akan wannan, in ya kai 100,000 sai ka kawo min, ka taimaka masa. Ko kuma ka ce to 100,000 ba, to yanzu na yafe ma 20,000, kuɗin ka 100 ne amma 80 za ka kawo, duk ka taimaka masa, ya halatta. Mali ce ka rubu kitabihi, kaman ka taimaka masa da kwata, ɗaya bisa hudun dukiyar da ka yanka masa. Ka yanka bawa 100,000, sai ka ce to na yafe maka 25,000, kwatansa. A wani hawan min zali, ko wani abu ne makamancin wannan, Allah sai ya baka lada. Musahamatun minhu fi taharirihi, malice wannan kai wani gudunmawa ka bayar, wani kaso ka bayar wajen kaga wannan bawan naka yanzu ya entu, ya fita a bauta ya koma da ka taimaka masa. Allah madauki sai yana cewa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su, ku taimaka musu da wani sashin dukiya da Allah madaukin sarki ya baku. Wa yajuzu lahu an yudiyahu lahu naqadan, malice kuma ya halatta ka ɗauki kuɗi cash ka ba wa bawan naka, aw yadahu anhu min qimati mukatabatihi, ko kuma ka ci a 100,000 ne kuɗinka amma na yafe maka 30,000, na yafe maka 20,000, na yafe ma 25,000, duk ka taimaka masa, babu laifi, ya halatta. Hukunci na huɗu, idza ajjala mukatabul mala dif'atan wahida aw dif'atin mathalan. Idan ubangidan suka yi da bawa cewa zai biya a wata 10, 100,000 ne, amma duk wata zai na ba da 10,000 10,000. Zai biya a wata 10. A watan farko January, ƙarshen wata kawai sai bawan ya ɗauko 100,000 sai zai ba ubangidansa. Shi ubangidansa kaga a tunaninsa shine daga nan har wata 10 zai na masa aiki. A gaba akwai aikin gona, akwai noman rani, akwai aikin kaza, akwai aikin kaza. Kafin ya gama biya duk zai mun wannan ayyukan saboda wata 10 na ɗiban masa. Shi kuma bawan a watan farko January sai ɗauko 100,000 ka sai ya kawo maka. Au difatain, ko kuma a watan farko sai ka 50,000. Sai ce mai gida ina da dama daga nan har October ko? Sai ce ƙwarai kuwa daga nan har October. To yanzu dai ga 50,000 a riƙe. Sai ce babu laifi. 50 ɗin kuma sai a ɗan lamace daga nan dai kafin October in Allah da zan kawo. Shi ubangida yana tunanin cewa daga nan zuwa wata 10 zai masa aikace aikace, dan har yanzu akwai 50,000 a kansa. Kuna ganewa? Kawai a watan February bawa sai je dinga dako, ya dinga noman jinga, ya dinga kwadago, sai ya ƙara ɗauko 50,000 sai ba ubangidansa a February. Yanzu kaga ya sauke kanshi wata nawa? 8 ba. Lazima sayyiduhu qabulahu, dole ubangidansa ya karɓa. Ba zai ce a'a ba zan karɓa ba, ka riƙe sai October saboda ina so zaka mun aikin gona, zaka mun kaza. A'a, ubangidansa wajibi ya karɓa, saboda hikiman musulunci shine ana yanta bayi. Ila an yakuna fi dhalika darar lahu, ma dai ce sai dai idan a cikin karɓan akwai cutarwa ga ubangidan, fala yalzimuhu qabulahu idin a nan to sai a ce to kar ya karɓa. Idan ya zamanto ubangidan mara lafiya ne, sai an daga, sai an kwantar, sai an bashi abinci, sai an ɗauke shi, an masa wanka, bawan ne yake masa wannan gaba ɗaya. Amma shi ubangidan ya tsara daga nan zuwa wata 10 dan shi yayi bulaguro kafin nan ya dawo, bai da wani bawa kuma sai wannan bawan. Idan yanzu bawan ya biya, to wa zai na masa wanka, wa zai na mai wanki, wa zai na bashi abinci, wa zai na mai tsarki? In ya zama akwai cutarwa sai ya ce to bawa kai haƙuri, ba zan karɓi kuɗin nan ba, ka riƙe sai lokacin yayi, saboda kaga hikima ta na barinka har ka kai zuwa wani lokacin, kaga halin da nake ciki. A nan sai ubangidan ya ƙi karɓa, bawan sai ci gaba da bautar har zuwa lokacin da ubangidan ya ɗiban masa. Wa qaru ya hadha an Umar, malik an rawaito wannan magana daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Na biyar, law mata sayyidu qabla tasdid al-abdu nujuma kitabatihi. Idan ubangidan ya mutu kafin bawa ya gama biyan adadin lokutan da ya ɗiban ubangidan ɗiban wa bawa. Yanzu ubangidan ya ɗeba wa bawa wata 10, an yi wata 5 bawa yana ka 10,000 10,000, ya ka nawa kenan? To sai ya mutu. Ubangidan ki ne mutu, ubangidan ya mutu, kaga akwai 50,000 akan bawa. Yanzu bawan ya koma na magada ba, baqiya ala kitabati, ma dai ce zai tsaya akan wannan kitabar tashi. Magada ba su isa su ce yauwa tsaya, dama ban mu ne wuta ma kitaba ko mu mun rusa, so muke ka ci gaba da mana bauta, ba su isa ba. Yana nan a kitabarsa. Wa tamma ma baqiya alaihi li warathati sayyidihi, 50,000 da ya rage sai ya ci gaba da biya, ya biya ƴaƴan ubangidansa, magadan ubangidansa su za su karɓa. Wa yana ajiza al wafa'i, idan bawa ya biya 90,000, aka ji wata 10, aka shiga na 11 ya kasa, na 12 ya kasa, ya za a yi? Radda ila riqi wa sa'il warasa, zai dawo bauta ne, zai dawo bauta. Dukiyar da ya biya 90,000 ta zama mallakar magadan ubangidansa, shi ma ya koma bautarsa kaman bai biya ko naira ba. Ai shi sa Allah madaukakin sarki ya ce fakku raqaba din. Bauta ai ba ta da kyau ai. Mutum yana bala'in shan wahala, akwai wahala. Na shida, la yamna'u sayyid mukatabatun min as-safari was-sa'i, mukatabihi min as-safari was-sa'i. Idan ka rubuta wa bawanka kuɗi ya fansa, ya biya ya zama ɗa, ya fanshi kanshi, to ba za ka hana shi bulaguro ba, ba za ka hana shi tafiya neman kuɗin ba. A idan ka ce ba zai je ya neman kuɗin ba, to da me zai biya ka? Idan ka ce ba zai je ya ƙwadago ba, to da me zai biya ka? Mun gane? Da haka dole ka bar shi ya bulaguro, dole ka bar shi ya tafi nema, dan sai ya nemo zai biya ka. Wa inna ma lahu an yamna'uhu min at-tazawwuj, amma fa yana da dama ya hana ba wannan nashi da bai gama biyan kuɗi ba aure. Ba za ka hana shi tafiya ba, ba za ka hana shi neman kuɗi ba, amma za ka iya hana shi aure. Annabi na cewa ayyuma abdin tazawwaja bi ghairi idni mawalihi fa huwa ahir. Mazala ya ce dukkan bawan da ya aure ba da izinin ubannin gidansa ba, mazala ya ce kwarto ne.
Eh mana. Dukkan bawan da ya aure ba da izinin ubangidansa ba, ya je aure ubangidan shi bai sani ba, manzo Allah ya ce kwarto ne. Na'am, auren bai ba fa. Wani ƙwace mata da ba mata shi bace ai. Na bakwai, la yajuzu lisayri wa mukatabatihi, bai halatta ba idan kana da baiwa mace sai ka ce mata ta biya 100,000 ta fanshi kanta, to bai halatta ba ka dinga kuma tarawa da ita. Tana kan biyan kuɗi, ba yadda ka dinga tarawa da ita ba. Li'anna alkitabatu muni'at min istikdamiha wal intifa'u biha, dan rubutun da ka mata na ta biya ta fanshi kanta ya hana ta yi maka hidima, ya hana ka moratta ita mace. Wal wada'u min jumlatil manafi' allati tanqati'u bil kitaba, malaci shi kuma tarawa da ita na daga cikin abin amfani da rubuta wannan kuɗin ta fanshi kanta, idan ta biya shi za a hana ka shi ma. A daga ta biya ta zama ya kuma ta fara biya kuma ka dinga zuwa kana tara ita, a ba a yadda ba. Wa hadha huwa ra'ayul jumhur min a'immati rahimahumullah, malaci wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Na takwas, idza ajiza al-mukatab an ada'i najmin min nujumil kitabati, idan bawa ya kasa biyan adadin kuɗin da aka ɗeban masa installmental payment, ya kasa biya a adadin lokutan da aka yi masa, ya kasa biya, wa gad halla mau'id najmin akhar wa ajiza, an ce masa zai dinga biya duk ƙarshen wata, sai January yayi sai bai kawo ko naira ba. Kaga yanzu an ci wani kaso a cikin lokacinsa ba? February ya ƙara ƙarewa, kaga yanzu an ci wata ɗaya, najim ɗaya, an sake cin najim na biyu. Jaza lisayri an ya'jizahu, ubangidansa ya halatta ya kira shi, kai zo mana, ya labarin kuɗin nan ne? To wallahi mai gida na yi na yi na yi ban samu ba wallahi. To yanzu wata nawa ake ciki? To wata na biyu. Ka cinye watan farko baka samu ba? Yace ƙwarai wallahi mai gida. Wata na biyu fa? Yace shi ma wallahi gashi dai ban samu ba. Ubangiji sai ya ce to alama dai ba za ka iya biya ba, ba za ka iya biya ba. Wa yaradduhu ila riqi kama kana, sai ce to yanzu maganan ka nemo kuɗi ka bashi kanka ma ya rushe, na fasa, ka ci gaba da bauta kawai. Shi ne sai kuma bauta. Ai gwanda wannan ai da a ce ka biya kaso 99, ka kasa biyan kaso 1 ka dawo ai. Gwanda na baka biya ko naira ba ma ai. Ali bin Abi Talib ban ji ba? Eh manan ta kasa ba? Za ta kuma bauta kuma sai ka ci gaba da tara da ita. Ali yake cewa la yaruddul mukatabu fi riqi hatta yatawala alaihi najman. Ba a miyar da bawa ƙarƙashin bauta har sai kasan farko da aka ɗeban masa na lokaci ya ƙare, ya kasa kawo kuɗin da aka ɗeban masa. Wani lokaci da aka ƙara ɗiban masa ma ya ƙara ƙarewa bai biya ba, to a nan sai a dawo da shi bauta. Na tara, waladul mukatabati ya'tiqu ma'aha idza hiya adan nujumiha wa ataqat. Idan ka rubuta wa baiwarka kuɗi, idan ta biya ta zama ya, to amma a tare da ita kuma tana da ɗa. Kai ubangidan nata ka dinga tarawa da ita, ta haifo ɗa. Ai da muka ce yaro yana bin iyayensa mafi datti ba? Idan kai ɗa ne, baiwarka baiwa ce, kana tara ita samu ɗa, ɗan ai bawa ne. Muka ce alwaru yatba'u akhbatha abawaihi, mun faɗi wannan ƙa'ida ce ai. To idan kaga ubansa ba ɗa, uwarsa baiwa, bawa ne ai. To shikenan sai ya zama uwar, sai mijin abin nan ubangidan sai ya ɗeban mata kuɗi ta biya, tana biyan wannan kuɗin tana ‘yantuwa, ɗanta ma ya ‘yantu. Wai na jizat, idan ta kasa biya fa, adat ila riqi, sai ta koma ta zama baiwa, wa adama aha waladuha, ɗanta ma kuma ya koma bawan ubangidanta. Wa sawa'un fi dhalika ma kana hamlan fi batniha sa'ata mukatabatiha, malati duk ɗaya ne. In lokacin da aka rubuta kitaban ma ciki ne take da shi, bata ma haifu ma, dama ciki ne. Aw ma hadasa ba'da zalika, ko kuma lokacin da aka yi kitaban ma ba ta ma da cikin, daga baya cikin ya bayyana, duk ɗaya ne. In ta kasa, ai mun ce ba zai tara ita ba ko? Yawwa, lokacin da ya rubuta kitaban bai san tana da ciki ba, ya tara ita jiya da shekaran jiya, ba matsala, ba komai, ba wani amai, ba wani yawo, ba komai. Kawai ya rubuta kitaba yau, bayan sati sai ciki ya bayyana, ai nashi ne. Kaga an rubuta kitaba ai ba san da cikin bai. Shine Hausar. Wa hadha huwa madhhabul jumhur. Malai wannan shine madhhabin jumhurin malamai. Idza ajiza al mukatabi wa fi yadihi malun, idan Wadda aka rubuta masa kuɗi ya fanshi kanshi ya zama ɗa sai kasa biya, amma kuma a hannunsa akwai dukiya. Wa fi yadihi malun kana li sayyidihi ma'an taba'an lahu, yanzu wannan dukiyar za ta kasance ta bi shi tare da komawarsa ga ubangidansa, illa an yakuna qada lahu min az-zakati, sai dai idan ubangidan nashi zakka ya bashi. Misali ubangidan bawa ne ya ba wa bawansa kuɗi, muna ganewa, dukiyar da ke hannun bawan dama ta ubangidan ne. Yace gashi wannan kuɗin ka dinga juyawa, idan kana samun riba sai kana biyan kuɗin kitabarka, asalin kuɗin nawa ne. Kuna ganewa? Lokacin da bawan ya kasa biyan ubangidansa, bawan zai dawo bauta ba? Kuɗin da yake hannunsa na ubangidansa ma zai dawo da shi ƙarƙashin bauta, ƙarƙashin ubangidansa ne. Kun gane sannan? Na ubangidan ne mana. Idan ma kyauta ya bashi, ni ne ina da bawa sai na bashi kyautan 100,000, na ce wannan kyauta na baka fi sabilillah, kyauta na baka, amma ka dinga juyawa, kar ka bai ya ɓaci, ka biya kuɗin kitabar ka da ribar, kar ka bari ya ɓaci. Bawan sai kasa biyan kuɗin kitabar, amma uwar kuɗin na nan. To lokacin da bawan ya dawo bauta, wannan kuɗin da bashi kyauta ma ya ƙara dawowa nawa. Anta wa malika li sayyiduka, ai da bawan da abin da bawan mallaka duka na ubangidansa ne. Bauta ba kyau malam. A'a malai ce sai dai idan zakka ya baka, in zakka ya ɗauka ya baka, fa innahu yanbaghi an yu'ta lil fuqara wal masakin. Anan in ya zo cire zakka sai ba malai Isa, sai ba bawansa ma zakka. To yanzu a nan ba za a ce ya maida kuɗin zakka ga ubangidansa ba. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Lokacin da ya ba wannan mukatabin nashi wanda ya masa kitaba, ai yana cikin miskinai fakirai ne ko? Yanzu kuma lokacin da zai dawo bauta ƙarshen ubangidansa, ai yanzu ba yana dawo a miskini fakiri, yana dawo a matsayin bawa ne ai. Shi kuma bawa ba a bashi zakka, sai dai a ba da zakka don a yanta shi. Kuma gane sanin kuwa? Ana ba da zakka ne a yanta shi. To shi kuma yanzu ba yanci zai samu ba. Kun gane ai? Bauta ma ya ƙara dawowa. To kuɗin da aka bashi na zakka sai a ɗauka sai a ba wa fakirai, a ba wa miskinai. Idh hum ahqqu bihi min as-sayyid al-gani, dan su suka fi cancanta su mori dukiyar zakka ba ubangidan shi mawadaci ba. Idan yanzu ya ba wa bawan shi zakkar 100,000, kuma sai bawan shi ya dawo bauta, kuma sai ya dawo da kuɗin, ka kula kaman kenan zakkar bata fita duka ba ai. Yawwa yayi amai ya lashe, zakkar ta tafi ta dawo. Ina wanda masu kuɗi suke yi wani lokaci. Wasu ga an ce wani mai gidan mai ya cire zakka ya ba wani mai gidan mai. Ko ya mai gidan mai ya cire kuɗi ya ba wa wani matar wani mai gidan mai. Ko kusan kusa ne ba. To. Eh ba. Ummul waladi. Uwar ɗa, idan ka ce ummul walad. Idan kana da baiwa sai kake takatta. Kake takatta. Ai ana musan a musan irin wannan idea ai. Ma muna san ka san wani mai kuɗi da ya rasu a nan layin Borno Holiday. Ka dai ga yin ƙarshen layi. Ko ba gane ba. Yawwa, akwai mai kuɗi da rasu shi ma. Idan suka tashi da zakka sai wannan ya cire aiko matan wannan, sai wannan ya cire aiko matan wannan. Wannan makwabcin su ne ban labari. Sai ga an kawo 500,000 a ce a ba matan shi guda huɗu, 500,000 biyar biyar nawa kenan? To shi ma lokacin zakar shi yayi sai ya cire sai a aika matan wancan.
Yayi? Haka ne yayi?
Ta yaya? A babin zakka ɗin?
Yayi?
Ba mai ce sun canza. To yi wa sun canza waya.
Kowa ba iya ko da ya ba da ya koma shi 500,000.
Kanwarsa? 500,000. Tana gidan wani tana aure?
A ba ta yi aure tana
Budurwa? An ƙara zakan 500,000? Kai bai ganka wani?
Lokacin ya kan.
Da ya baka fa yanzu da baka cikin wani layin da muke tsokanan ku ba. Wala baka 500,000 ba?
Kawai ce.
Kai me yasa baka ce masa mata ba ba?
Mana mai kuɗi ne ba.
Ummul walad, uwar ɗa. Idan kana da baiwa sai kake takatta sai ta haifu. To haifuwa da ta yi ta zama uwar ɗa.
Ummul walad. Kuma gane? Ummu walada ake ce mata. Ummul walad hiya aljariyatu yadauha sayyiduha. Ita ce baiwar da ubangidanta yake takatta tasriyan biha saboda kasantuwar ta baiwarsa. Fatalidu minhu waladan zakaran kana Musa, sai ta haifa masa ɗa ko mace ko namiji. Ka ji ƙa'idar addinin musulunci. Hukumu tasarri, malai ce hukuncin takar baiwa. Yajuzu lissayyidi an yatasarra bi amatihi, ya halatta ubangida ya dinga takar baiwarsa mace. Fa idza waladan minhu, daga lokacin da ta haifi ɗa da shi, sarat ummu waladin, ta zama uwar ɗa. Allah yana cewa wallazina hum li furujihim hafizun, muminai su ne wanda suke kiyaye farjojinsu, illa ala azwajihim, Allah ya ce sai kadai ba sa farjin sai a ga matayensu kadai, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannunsu na dama ya mallaka na bayi. Wannan ayat ta baka lasisi, ya halatta ka tara da baiwar ka mace. Amma idan aka kamo da kuka siyo ta, sai ka yi istibra'i, sai ta istibra'i, sai ta yi jini ɗaya, an tabbatar da ba ta da ciki. Idan tana da ciki ba a yadda ka take ta ba, dan saboda za ka shayar da gonar wani da ruwanka, dan wani ne ba a yadda ba, sai ka bari ta yi jini ɗaya an tabbatar da ba ta da ciki, ko kuma in tana da ciki ka jira sai ta haihu, sannan sai in ta gama jinin haihuwarta sai ka dinga tarawa da ita. To Allah ya ce fa innahum ghairu malumin, masu tarawa da bayin su mata, Allah ya ce ba abin zargi ba ne su, ba wanda zai zarge su, ba ban zargi ba ne. Wa qad tasarra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Malik al-Qibtiyya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga tarawa da baiwarsa Mariya, mamar Ibrahim. Fa waladat Ibrahim, sai ta haifan masa da Ibrahim, shine kadai dan manzon Allah da ba na Khadija bace mamarsa. Duk sauran yara shidan na Khadija mamarsu. Kadai Ibrahim ne ba dan na Khadija ba. A taqaha waladaha, manzo Allah sai ce ɗanta ya yanta ta. Ɗanta da ta haifa ya samu mata yanci da da haihu. Manzo Allah ya fito sallah asuba ya masallaci, ya ce jiya da daddare an haifa min ɗa namiji, kuma na sanya masa sunan babana Annabi Ibrahim. Shine Ibrahim wannan. Ya rasu yana da wata 18, kamar da riwaya tana cikin Sahih Bukhari, Kitabu Rada'a. Kitabu Rada'a, yana da shekara, yana wata 18 ya rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zubar da hawaye, ya ce ya Ibrahim, mu muna masu bakin ciki wajen rabuwa da kai, amma ba za mu taɓa faɗin abu sai abin da Ubangiji ya yarda. Za a ci gaba da shi, za a ƙara shi maka shayarwar da aka faro maka a gidan aljanna. Da haka a gidan aljanna za a ci gaba da shayar da shi. Kama kanat Hajara bi Ummu Isma'il, kamar da kasan Hajara ita ma ta yantu da haifuwar Annabi Isma'il alaihi salam. Sariyatan Ibrahim, baiwa ce a wajen Annabi Ibrahim. Fa waladan lahu Isma'il alaihi assalam, sai ta haifar masa da mai suna Isma'il, shine kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, hikmatu tasarri, hikimar tarawa da baiwa mace. Min hikmati fi tasarri, malaka daga cikin hikima shine ar-rahmatu bil ama. Ita karan kanta baiwar wajen baka dama ka tara ita akwai tausaya mata. Bi qada'i hajatiha min shahwatiha, saboda tarawa ita tana sarsan biyan bukatan sha'awarta. Ai mutum ce tana da sha'awa kamar yadda kowa yake da sha'awa. To idan wata za ta yi shekara 20 tana bauta, wata shekara 10 tana bauta. Baraka shekara tana bauta, Ummu Aiman tun tana hannun baban Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi, har ta zo ta Annabi ya gaje ta, ita ma ta reni manzo sallallahu alaihi wasallam, shekara tana bauta. Manzo Allah ya hada ta da Zaid ibn Harisa, suka haifi da Usama ibn Zaid. To wani sai da shekara 20 tana bauta. To ai kaga mutunci tana da sha'awa kamar da kowa yake da sha'awa. To yanzu da aka ce haka za ta zama tana ta bauta, tana ta bauta, babu ranan yan tata. To wannan sha'awa ta ya za a yi da ita? Shi yasa a da din bayi suke yawan zina. Suke yawan zina. To shi yasa Allah sai ya ce to ubannin gidajensu su dinga tarawa da su. Hikimar shine a biya musu buƙatarsu a babin sha'awa su karan kansu bayin tukuna. Kaga an taimaka musu. Abu na biyu, i'daduha li an tusbiha ummu waladin fata'tiqu bi mauti sayyiduha.
Tarawa da ubangidanta zai dinga ita, shi kuma an masa dana masa wani tarko. In dai ma'abociyar haihuwa ce, in dai kana tarawa da ita, watan wata za ta samu ciki. Haka ne? In ka ko kuskura ta samu ciki, to ta ɗauko hanyar samun yanci. Tana haifa maka ɗa. Kawai abin da ta jira shine ka mutu. Daga ka mutu ta zama ya. Kaga ita ma an samu mata wani hanya na samun yanci ai. Ba a yadda ta ci gaba da zama cikin bauta bauta ba. A tana samun ciki da kai. To kawai abin da ta fata shine Allah ya sa ya riga ni mutuwa. Allah ya sa kan na haifu ma ya mutu. Kana mutuwa daga ta haifu shikenan sai ta kama gaban ta zama ya. Ita ma ga wani hanya ne aka yi na samun mata yanci. Na uku, qad yajuru laha wadawha mazidan min inayati sayyid biha. Musulunci da ya ba wa ubangidanta dama ya dinga tarawa da ita, to an mata wani hikima ne ubangidanta kare wulaƙanta ta. A yadda ka san matar ka fa ita ba ta ma da kwana. Kaga matan ka ai sai ran da mai girki to zaka neme ta ko? To amma ita baiwa fa babu ruwanka. Ko yaushe kawai kana da dama kawai. Ita ba ta da girki kawai. Yau kwanan uwar gida in ka sai ka ce baiwa zo kai mu'amala da ita. Can kai mu'amala da uwar gida. Ranar kwanan mata ma ka ce baiwa zo, ita ba ta da wani girki kawai ko da yaushe ma kawai kana da daman takatta. To sai ya zanto wannan kaga dama da aka baka na ka dinga takatta, to ba za ka batta a wulakance ba ai. Saboda ba za ka zo ka ganta busu-busu, kaca-kaca, tana wari, tana kaza, mala ce fayanbaghi fayatani bi nazafatiha. Wannan sai bashi ƙofa ne dinga kula da tsaftarta. Sai ya dinga siyo mata sabulu, turare, humura, an gane ai. Ya siyo a wancan lokaci siyo mata aska da za ta aske hamatarta, ta aske jikinta, ta aske inanta, kawai sai ya zama yadda zai dinga kula da matansa, yadda in ya zo tarawa da sai ya dinga jin matan shi da yadda yake buƙata, ita ma haka zai dinga bata kulawa ta musamman. Wa kiswatiha, mala ce yadda yake sha'awan matarsa, haka yake sha'awan baiwarsa, kenan zai dinga siya mata kaya na ɗaukan hankali. Ya siya matarsa atamfa, da zai siya mata atamfa. Ya siya matarsa top, zai siya mata top. Ya siya matarsa jeans, zai siya mata jeans. Ya siya mata gajeren wando, zai siya mata gajeren wando. Saboda yadda yake so ya kalli matarsa ta burge shi, ita ma baiwa haka yake so ya kalle ta ta burge shi. Kaga wannan sai ya kawo wata hanya yadda baiwar za ta na zama tsaf tsaf a kullun kenan ai. Wa firashaha, malici hakan ne shimfiɗar da yake tarawa da ita idan baiwa tana da ɗaki, saboda wasu matan ba su yadda a kawo baiwa ɗakin sa a tara su, baiwa da ana mata ɗaki, galibi ana mata ɗakin ta, to sai ya zama gadonta sai ya sa zan siyo miki katifa 6 by 6, da kina kwana a ƙasa, zan siya miki gado, zan siyo miki kaza, zan siyo miki fameka. Me fameka? Alkarim, me fameka? Gambaya? Ya. Ai goba. Bar ga mutanen da sun shigo. Malam Baisa, me fameka? Fameka.
Abin da kabur ana yin wani gado ne ka ne.
Ah. Kamar kanu ne magana. Ai fameka.
Ba mai kaɗan kawo da yawa.
Abin da ake so a ga wani shi ne.
Wanda take da ka
Oh eh. Ai ne ko ka cika bod ne ai.
kawo da aka za a yi correction na shi a jikin haka.
Eh, ana ɗaya shi daga ma ake sa ba daɗin ba? Gam ɗin eh? Eh, gam ɗin shishe na. Ƙwarai da gaske. Ka gane za ku dage wala? Za ka ji kishi dan fulawa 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 fulawa.
Kala kala ne.
Amma a girman ka baka tashi kaga wannan ba? Wani gado ake za ga ana ɗaye shi. Aka ɗaye jikin katakon za ka ga wani abu ne haka fale fale jikin shi ana mai design haka da decoration design. A'a. Sana. A ya kai a ce mana ya ɗan gani mana. Kai ga tana abin da faɗa? Astaghfirullah. Shekara ka nawa? 19? Ba ka sani ba. A ka 19. Kai da kariya wai babba. Tsakanin ka da kariya mutum nawa? Tsakanin ka da kariya mutum nawa? Ba mutane ba? A ka 19 mana. Ka 19 mana. Ni ma fa na fi 19 fa ballantana kai. To kaga sai ya gyara mata shimfiɗar saboda nan shimfiɗar ta zai ke zuwa yana neman ta.
Kaga ba zai bar shimfiɗar ai taburma ba, an gane ai, zai gyara mata. Wannan sai yasa ita baiwar sai ta ita ma tana ganin ta kamar wata matar aure, matar aure haka. An gyara mata dan ba zai shigo ɗakin tega nan datti can ƙasa, a zai gyara mata ɗaki, ya sa mata leda, ya mata ɗaki, ya mata yadda in ya shigo dai zai na ganin komai cip cip. Malai ce wa gisa'uha, abincin da zai ke bata ma zai na bata abinci mai kyau saboda ta yi bulbul hakan nan, dan ai yana tarawa da ita. Wa ma ila zalik. Malai ce abubuwa da yawa da yake buƙata wajen matan wajen kayan kwalliya, an gane ai, wajen kayan dilka, kayan gyaran jiki, kayan kaza, kayan zikar, saboda matarsa ce. Wani lokaci fa sai a yi sa ga mutum ya sayo baiwa ko ya kamo baiwa a filin yaƙi da tafi matar shi ta gida kyau. Eh, wata kuma za a ga an ji yaƙi matar shi tsohuwa ce amma ya kamo budurwa. Yanzu waye za ta ɗaukan hankali a ciki, tsohuwa ko budurwa? Budurwa mana. To shine al-irfaqu bil muslim. Malai ce hikimar da yasa musulunci ya ce a dinga tarawa da bayi shine tausayawa musulmai. Idh qad ya'jizu al-muslim ala mu'unati al-hara'ir min an-nisa. A da aure yana da tsada, mutum zai iya yiwuwa bai da kuɗi da dama da zai iya auren ya. Har yanzu idan ka je ka kaman Makka da yake su Hanafiya suke bi, idan za ka yi aure wallahi sai ka san aure za ka yi. Dan kwanan mun yi waya da wata mata ta ce akwai gidan da take aiki, yaron mai gidan yanzu ya kai shekara kusan 47 ko da 8 ne, ta ce har yanzu bai gama haɗa kayan aure ba, kuma likita ne, albashin shi ya kusa miliyan 1. Eh, an gina mai komai, dangin matar da yake so aura sun zo sun ga gidan, bene aka mata da komai da komai inta, suka ce to gidan da sun gani yayi, da haka sai kuma a yi maganan gwalagwalai. Shi yasa an kai aure ɗaya gari zaka na ganin mutanen Makka, Madina ka samu matansa da ɗaya yawanci ai
Mutanen Misira ma
su ma duk ɓangaren, to ai ɓangaren ne ai Maghrib duka haka suke. Galibi zaka samu auren su yana da tsada, sai an zo an ga gidan, kuma sannan sadakin su yana da tsada. Idan ka aure mace ta shekara 2 ba ta girki, shekara 2 ba ta girki, duk talaucinka shekara 2 ciru za ta yi ba ta fara girki ba. Dan a gidan ma ba za a kawo muku wani kayan girki, kayan dafa to idan an kawo muku abu shine abin dafa shayi. Da safe za ka ɗauke ta, kuma duk ƙa'ida shine za ka ɗauke ta da safe ka ga da gidan cin abinci ta ci tuwo, sai ka ga da gidan iyayenta ka batta. Da ya ne? Ba zai yi ba wallahi. Da yamma ka za ka ɗauke ta ka kai ta don cin abinci guja, sannan ka dawo da ita gida, kawai shayi za ta na dafawa, sai ɗan biskit za ka na ɗan kawo, ɗan cincin, ɗan donut, ɗan cake, shine kawai. Tuwo bata girma ba sai bayan shekara 2. Sa kake ganin zaka ga budurwa mai shekara 45, budurwa mai yanzu masu shekara 40 ai yara ne ai sosai ma kuwa, wallahi a maka ba budurwa masu shekara 40 40 yara ne. Auren ne yake da tsada matuƙa da gaske. Kafin kai auren sai ka san kayi aure sosai, kuma duk abin da ka tara na gwalagwalai nata ne, kayan akwati nata ne, kayan ɗaki kai zaka yi nata ne.
gidan ne kawai naka.
Ta yaya zaka sake ta? In ka ce zan shekara nawa kana tara kuɗi? Allah mun gode da kai mu a Najeriya. Ta nan dai kan ba a mun gode Allah. Eh fa wallahi ka ba da ɗarinka da 20 a baka mata. In an baka mata ma a ma kwabet, a ma gado, a ma sib, a ma miro, a siya ma katifa, a siya ma kayan kicin, a baka tuwon wata 2 kana ci. Allah har magi fa, kaga saboda lalata mu, har magi, kuka, gishiri, komai sai an haɗa ma roba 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 roba, sai kai wata 3 baka san ana cefane ba. Na? Eh sosai ma kuwa, dan akwai auren da gani wani kanuri a kurkuru aka mishi na itace. Kaya baban yarinya mishi set abin jima da irin ciki kaya set 50, Allah ma bai sa. Set 50. Malaka cewa faruki salahu fi wada'il ima'i, sai aka ba mutum dama ya dinga tarawa da baiwa takhfifan alaihi wa rahmatan bihi, dan a tausaya wannan talakan da kuma jin kansa. Idan bai da ya sai je wajen ubangidan baiwa, sai to ba ni da kullu zan auri ya, ka bani baiwarka in dinga tarawa da ita. Sai ce ba matsala na baku, duk yayin da kuka haifa na uban bayin ubangidanta ne. An gane ai, kuma ka zaka ciyar da ita, ka zaka mata komai. Idan ubangidanka ya yanta ka, kawai sai ka kama gaban ka tafi ka bar ƴaƴan da ka haifa da waccan. Amma eh mana, amma an taimaka maka ai, kaga baka je ka faɗa zinace zinace ba ko?
Ahkam ummul walad, malai ce hukunce hukuncen uwar ɗa. Li ummul walad ahkamun hiya, na farko ummul walad karraqiqa fi jami'i shu'un. Uwar ɗa kenan baiwa da ta haifa ubangidanta ɗa, malai ce kaman ƴantacciya ce, kaman ƴa ce. Fi jami'i shu'un, a dukkan sha'anuka ne da gobe. Min al-khidma, malai ce wajen hidimomi za ta ci gaba da wa karraqiqa kaman baiwa ce, afwan, ummul walad karraqiqa, uwar ɗa kamar baiwa ce fi jami'i shu'un, a dukkan sha'anuka na rayuwa. Min al-khidma, wajen hidima, yadda ka san baiwarka za ta na ma hidima, haka uwar ɗa da ka haifi yaro ita za ta na ma hidima. Wal wada'u, yadda ka san kana tarawa da baiwarka, ita ma zaka na tarawa da ita. Wal itqi, yadda ka san zaka yanta wannan baiwa taka, ita ma in kana so zaka yanta ta kamun ka mutu. Wa haddil auratu, hakan nan yadda abin nan baiwa aka iyakance mata al'aurarta, ita ma haka uwar ɗa aka iyakance mata al'aurarta. Wa tazwijuha, hakan nan auren, yadda za a aurar da baiwa haka za a aurar da ummu walada, illa annaha la yajuz bai'uha, sai ita ba a yadda a sai da ita ba, ba yadda ka sai da ita ba, annabi ya hana sai da ita. Eh, uwar ɗa ba yadda ka sai da ta ba, amma zaka iya kuma ka aura wa wani, baiwa ce ka aura da ita ma wani, amma kai ubangidanta ran da ka mutu to shikenan ta zama ya ita. Lina hayya alayhi salatu wa salam bai ummahatil aulad, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sayar da uwayen yaya, wali anna bai'uha yatanafa ma hurriyatiha, saboda sai da ita zai hana ta yanci. Ai kai da ta haifu da kai da, sai ka saida ta ga wani, kaga ai shi ba ta haifu da shi ba ai, to shi yana da dama kaga ya saida ta. To shi yasa aka ce ba a yadda ka saida ta ba, ta zauna ƙarƙashin mulkin ka har ka mutu, daga ka mutu ta zama ya. Almuntazatu mut sayyidiha, saboda tana jiran mutuwar ubangidanta ne ta zama ya. Na biyu, ta'atiqu ummul waladi bi mujarrad maut sayyidiha, ubangidanta na mutuwa, in an tabbatar da mutuwarsa kawai ta zama ya. An gane ai, ana tabbatar da mutuwar ubangidanta ko ta riga ta zama ya, ba sai ta jira an masa wanka an je an bune, a kawai daga lokacin ta da kayan ta ce jama'an gida Allah ya sada mu da alkhairi, zaman shekara 30 da muka yi a yafe wa juna, in na muku laifi ku yafe min. Ba za ki jira akai alaji ba? A ba zan jira akai alaji ba, ai da ma jira nake mutu ni ma an kama gabana. Sai da kayan ta da tsimo karanta kawai ta yi gaba. An gane ai. Yawwa.
Ba ta kaba kanta.
Na'am.
Ba ta kaba kanta.
Eh, ba ta da takaba akan ta. Waye zai ga mai da ake gane tabbacin mutuwar mutum? Hanyoyi kaman guda biyar. Kai ma'aikacin asibiti ne, ba na so a bakinka. Na'am. Yawa ina? Oh.
Suna da yara sannan su shi ma
Shine ummul walad din ai. Kenan kana da baiwa ka dinga tare ta haifi yara ba? To ita ce muka ce ai baka ba yadda ka sayar ita ba. Kana mutuwa ta zama ya. An gana sannan kana mutuwa ta riga ta zama ya.
Ma'ana kenan za ta ci gado.
Ba ta da gado. Ita wannan yancin shine ko abin da take buƙata a rayuwarta, shine ƙwaƙwalwa.
Amma ƴaƴan da suna fara ta.
Bayi ne ai. Za ta bar su a gidan ta tafi. Ita ka gane ɗazumin ce mukataba, in ka rubuta kuɗi ta biya za ta fi da 'ya'yanta. Amma idan haifa maka ɗa ta yi, kawai jira za ta yi ka mutu. Kana mutuwa za ta bar yaran bayin uban gidanta ne, za ta kama gaban ta bar yaran ne kawai. Sai dai tana son 'ya'yanta sai ta ce to da Allah a rubuta mata kuɗi ta biya ta fanshi 'ya'yanta. Ka gane sannan a nan sai a mata kuɗi sai ta biya. Idan kuma sagara ta ce ku taimaka ku 'yanta mai 'ya'yana fi sabilillah, sai 'yanta shi ne ta ɗibi 'ya'yanta. Ta'tiqu da auke manzo Allah yake ce ayyima amatin waladan min sayyidiha fa yahurratun an dubri minhu. Manzo Allah ya ce dukkan baiwa da ta haifi ɗa da ubangidanta, manzo Allah ya ce tana zama 'ya daga lokacin, dukkan baiwa ta haifi ɗa da ubangidanta tana zama 'ya daga lokacin da ya mutu. Na uku, tasirul jariyati ummu waladin walau kana al-mawludu saqatan. Mace baiwa tana zama uwar ɗa ba sai ta haifa haifuwar gaske ba, ko da ku bari ta yi. Idza tamma khalquhu, idan dai ta haifi yaron halittar shi ta cika. Halittar da ake buƙata shine ba fa a ga mutum sun tulele ba, a'a. Idan ya faɗo a gane cewa la ga alaman idanuwa, ga alaman hujin hanci, ga alama an kusa yanka baki, nan alaman hujin nan fa kunne ne, wannan abubuwa guda da suka fita fa hannaye ne, dan wannan tsage fa kafafuwa ne. An fara ganin halittar mutum shikenan. An gane? Wa tamyizu suratihi, a iya gane surorinsa, a gane nan kunne ne, nan hanci ne, nan kafa ne, nan hannu ne, nan kaza, nan kaza, nan kaza, shikenan.
Amma idan wani ɗan tsoka ya faɗo, ba haihuwa ta yi ba. Mun gane? Ba haihuwa ta yi ba. Tana nan a baiwa. Sai ta jira ta sake samun wani ciki, ta roki Allah kare zube. Umar ɗan Khattab yake cewa idza waladatil ama min sayyidiha, idan baiwa ta haifu da ubangidanta, faqad utiqat wa in kana saqatan, ta yantu koda kuwa bari ne. Bari. Na huɗu, la farqa fi itqi ummul wa ummul waladi baina an takuna muslima aw kafira. Mala cewa mai tsakanin baiwar da ka take ta, ko musulma ce ko arniya ce, kana mutuwa ta zama ya. Duk ɗaya ne. Idan yanzu kana da baiwa bayi guda biyu mata, wannan arniya ce, wannan musulma ce, duk kana takarsu, duka suka haihu, daga ka mutu dukkan su biyu sun zama yaya. Wannan ta koma ta cigaba da zuwa gada, wannan kuma ta cigaba da zuwa sallah. Ghaira anna ba'du ahli ilm la yara itqul kafira. Amma ya ce duk da wasu malamai suna ganin cewa ita kafira idan ka haihu da ita ba ta intuwa. Wa umumun nas yaktadi anna la farqa kama huwa madhhabul jumhur. Malai ce amma nassin manzon Allah bai nuna akwai bambanci tsakanin arniya da musulma. Manzon Allah ya ce ayi baiwa in ta haifa maka da, ai annabi ya san da arna da arnan aiko bai ware ba. Na biyar, idza utiqat ummul waladi bi mauti sayyidiha, idan uwar ɗa ta yantu da mutuwar ubangidanta, kenan ta yantu sanadiyan mutuwar ubangidanta, fa inal mali alladhi bi yadiha yakun li warathati sayyidiha, duk dukiyar da ke hannunta, duk dukiyar da ke hannunta zai zanto na magadan ubangidanta ne, ko da kuɗin kwana ta tara. Mun gane? Ta iya gazil misali, mun san gazil ba? Tufka shine ba? Wala takunu kallati naqadar ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhizuna aymanakum dakalan ba'da subuti. Tafka abin da me yake cewa? Eh, saka ba? Eh, saka. Kada zare yawa yau wanda ake yi da ana yi ba, amma yanzu kan ba a yi. Eh, da ana yi. To idan misali tana zaune a gida sai ta ɗauko auduga da kanta, a gidan akwai bitacen auduga, ko ta je daji ta samu auduga ta kaɗa ta kaɗa, ta yi zare, ta yi ɓulu, ta yi riga ta siyar, ta yi tawul ta siyar, ta yi bargo ta siyar, tana tara kuɗinta a haka. Dama tana da ta haifi da ubangidanta. Ran da ubangidanta ya mutu, wannan kuɗin da ta tara sai ta ɗebo, sai ta ba wa magadan ubangidanta, sai ta haɗa kayanta, sai ta tafi. Eh, Baba Salihu. Eh? Nata ɗin, ka gane duk lokacin da kake bauta ƙarƙashin wani, duk abin da ka mallaka na shi ne. Ai kai ɗin dukiyarsa ne ai. Shi bawa dukiya ne. To tunda shi bawa dukiya ne, ai dukiyar dukiya ma dukiyar mai dukiya ne. Ka gana son yanzu? Yawwa. Malai yake cewa don haka za ta bayar da kuɗin ne ga magadan uba. In ta tafi ta ci haram fa. Za ta bayar ne ga magadan ubangidanta. Id ummul waladi ama qabla mauti sayyidiha. Saboda uwar ɗa baiwa ce kafin ubangidanta ya mutu. Ai sa aka bashi dama ya sata aiki, ya sata wanki, ya tara da ita, ya mata waye, ya mata. Kenan duk a lokacin ita dukiya ce. To dukiyar da ita ma ta nemo ai dukiyar ubangidanta ne, tunda ita ma dukiyar wani ce ai. Wa kasbul amatu li sayyidiha, ma ce duk abin da uban baiwa bawa ko baiwa tara na ubangidanta ne. Inda ta da ta haram sai ta bari ta ce to ga 30,000 ɗin nan dama na tara sa dan kai da nake yi, yanzu kuma tunda ya rasu zan tafi. Sai a karɓa, sai a sa a cikin dukiyar gado. In sun so samata isani da kuɗin shan ruwa a hanya. Wannan kuma sai magada gaba ɗaya sun yadda. Idan mutum ɗaya ce bai yadda ba, to sai a lissafa kasan shi in aka zo rabon gado a ci. Eh, akwai busawa ai. Ko akwai busawa ba? Wani mutumi ya mutu, ya bar dukiya kusan miliyan ɗaruruwa. Sai wani mutum ya kawo bashi, ya bar kusan miliyan 800 in ban manta ba. Sai wani mutum ya kawo bashi, yana bin babansu bashin miliyan 30. A astaghfirullah, ma ga miliyan 30 ba. Ko miliyan 3 ne ko miliyan bai kai miliyan 10 ba. Ya kana bin babansu bashi. Sai aka kawo magadan.
Suka ce a bari sai an gama hidimar rasuwa tukuna. Aka gama hidimar rasuwa, suka tsaya suka yi meeting, suka shawara, suka ce gaskiya ba za su ce wannan kuɗin su bayar ba. Aka ce babanku fa idan ba ku biya wannan kuɗin ba zai sha ɗauri fa. Suka ce ba matsala tunda ba su za a ɗaure ba. Eh fa. Su za a ɗaure? Su ba matsala tunda ba su za a ɗaure ba. Shi da ya ciyo bashin can ya je sha ɗaurinsa. Wallahi biya suka yi. Idza mata sayyidu ummul waladi, idan uban gidan uwar ɗa ya mutu, istab to irin wannan kana tsammanin zaka bar bashi su biya ma ne? Duk ɗan da ma kuɗin da ka tara ya gada ya ƙi biya bashi, kana tsammanin zaka bar bashi tsaya na biya ma ne? Ai shi sa manzo Allah ya ce awwaladan salihun, Allah ya baka ɗa na gari. Kar ka dinga ci Allah ya baka ɗa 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 ɗa, ka ce Allah ya baka nagari. Wata mata ta daɗe bata haihu ba, ta min waya take ce min malam ka taya na addu'a Allah ya bani ɗa. Nake ce ki ce daga tace malam ni ko ba nagari ba. Nace ke karki Allah garaje, Allah zai baki ɗan da zai zama sanadiyan halakar ki duniya da lahira, duniya da lahira. Daka idza mata sayyidu ummul walad, idan uban gidan uwar ɗa ya mutu, kun gane sar? Uban gidan uwar ɗa ya mutu, ba gane ko? Uban gidan uwar ɗa ya mutu, ka gane sannan? Kana da baiwa sai kai takarta, sai ta maka ɗa, ita ba uwar ɗa ba ce? Kai ba uban gidanta ba ne? To kai ne idan ka mutu yanzu ba gane ba? Abdullahi nake faɗa.
Wani gidan uwar ɗa kai mai baiwar ke kuma ka tafi da kayan gida kai ka mutu shi ne ya tashi.
Eh. Eh. Yau wato shi wannan ne bai gane ba. Wannan ni bai wasa ne, shi ubangida ne kayan ra sai ya haifu da baiwarsa. Shi yanzu ba ubangidan ni ba uwar ɗa ba ce? Shi ba ubangida na ba ne? To sai ya mutu. Shine idan ubangidan uwar ɗa ya mutu. Ka gane zausar? Istabra'at minhu bi haidatin, kafin ta yi aure, ita ba idda za ta yi ba, ba ta idda. Za ta yi istibra'i ne na tabbatar da mahaifarta babu ciki da haila ƙwaya ɗaya, li khurujiha min milkihi bil itqi, saboda fitatta a mulkin sa da samun yancin ta yanzu. Daga ta yi ji ɗaya tana tsarki ko sai ta aurenta, ba idda za ta yi, mun gane? Alwala'u walici ta'rifu alwala'u usubatun sababuha al-in'am bil itqi. Walici asibanci ne wadda sababinsa samun ni'imar ‘yan tabawa ne. Idan duk duniya baka da kowa, baka da uwa, baka da uba, baka da ɗa, baka da mata, baka da ƙani, baka da yaya, baka da kawu, baka da baffa, baka da kaka, baka da ɗan wa, baka da ɗan ƙani, baka da ɗan baffa, baka da ɗan duk wani dangi na jini baka da shi a duniya. To kana da bawa, sai ka mutu, duk abin da ka mallaka bawanka ne zai kwashi. Shine alwala'u liman abin nan shine alwala walici, alwala'u liman ataqa, walici ne wanda ya yanta bawa ne. Kuma ana samun irin na ga kuna ta ganin mutum da ya da matar ba, ya ce bai da kowa a duniya. Nace kowa da na sani, ya ce wallahi kowa da ka sani. Na tsaya na kalle shi, ce ka faɗa, kafin ka faɗa da yawa sun faɗa. Nace me zan faɗa? Yace kana so ka ni dan shege ba? Nace a'a, ba haka zan faɗa ba. Yace wallahi bai da kowa a duniya. Ya haifi mata biya, auri mata biyu, ya haifi yara ko biyar su duk matan su mutu, duk yaran masu mutu. Katin aure lokaci ka zan buga masa, lokacin aiki a business center. Yace ba yi da kowa a duniya, ba shi da kowa. Wannan ya ce dan uwan shi na jini babu, ba yi da shi, duk sun mutu wallahi sun kare. To kai kuma jarraba da Allah ya ma kenan. Eh, sai yan da abokan arziki, eh abokan arziki dai kawai haka, dan Katsina ne ko dan Kebbi ne haka ne, dan wani gari ne. To idan haka misali na da bawa, to sai ya yanta bawansa. Yanzu idan ya mutu, bawan shi ne zai kwashi abin da ya mallaka gaba ɗaya a duniya. Faman ataqa mamlukan bi ayi wajhi min awjihi al-itqi kana asiban lahu. Mala ce duk wanda ya yanta bawansa ta duk hanyoyin da muka ambata a bawa, yanta fi sabilillahi ko kitaba, an gane ai, ko an dubuyin, ko dai hanyar da dai ake bi a yanta bawa, sai ka bawanka ya samu yanci, Mala ya ce kana asiban lahu. Shi bawan yanzu ya zamanto asibinka, kai ma ka zamanto asibinsa. Idan babu kowa a duniya za ka kwashe dukiyarsa ne duka. Shi asibi bai da farilla, abin da rage ne kawai ke kwashewa, kamar ɗa da uba. Fa in mata, idan ya mutu, walam yatruk asiban min nasbihi, idan bai bar asibi a tsatsansa ba, kana al-mu'tiqu wa asabati asabatan li hadha al-atiqi. Yanzu wannan bawan da ya yanta shi zai zanto asibi na wannan mutumin da ya mutu ya bar dukiya. Da bawa bayan ya samu yanci, yanzu ubangidan ya yanta shi, ba wai yana bawa ba. Ubangidan ya yanta shi shekara 30 ma da yanta shi, ya tafi can kwaton yana harkarsa. Alhaji zama miliyoniya a nan, kawai sai Alhaji ya mutu. Sai a kira shi a ce ka tuna wani mutumi a shekara 30 da kai bauta gashin sai yanta? Eh ƙwarai na tuna shi mai gidana. Zo, ai dukiya ta samu. Kawai shikenan sai ya zo, sai ya kwashe dukiya ya ƙara gaba. To shi ma kuma haka, idan ba wannan zai mutu bai da kowa, wani Alhaji ne zai je tattaro dukiyar shi ya dawo da ita. Ko shekara 1000 in dai mutum ya yanta ka, to shine waliyinka. Annabi na cewa al innamal wala'u liman ataqa, manzo Allah ya ce walicci na ga wanda ya yanta bawa. Hukumuhu, hukuncin walici, alwala'u mashru', malai ce shari'a ce ta hukunta walici. Allah yana cewa fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Allah ya ce ƴan uwanku ne a addini da kuma mawalikum, wadda kuke jibintan lamarin su kenan bayan ku da kuka yanta. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, ya ce alwala'u liman ataqa, walici na ga wanda ya yanta bawa. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce alwala'u luhmatun ka luhmatin nasab. Manzo Allah ya ce ai walici kusanci ne kaman kusancin tsatso. La yuba'u wa la yuhab. Manzo Allah ya ce ba a sai da shi, ba a ba da kyautarsa. Yanzu kai suka sai da ɗanka? Za ka yi kyautar ɗanka? To hakan nan walicci da ke tsakaninka da wannan bawan da ka yanta ba za ka siyarwa wani ba, ba za ka ba wa wani kyautarsa ba, zai yi ba. Akan ce a luhuma, bala ya ce a luhuma. Idan yanzu misali ka samu riga nylon, riga yar mai ɗayin kamar leda leda nylon, mun gane sannan sai ka zuba wa mutum ruwa a jikinsa, ya za ka gani za ta kama me jikinsa ba? To wani shi ake cewa luhuma. Sai ya zama sai kana ganin kamar naman jikin shi kake kallo ta cikin rigar. To yadda ka san kusancin wannan rigar da jikinka, kaga ta fi kama jikinka sama da rigar da take cotton ai. To yanda kake, yanda wani riga take da alaka da namarka, to hakan nan wanda ka yanta shi yake kusanci da kai. Shi yasa manzo Allah ya faɗa kamar lahuma, ba lahama ba fa, lahuma ka lahumatin nasab. An gane kaman kusanci ne na tsatso. Ahkamuhu ahkamul wala, malai ce hukunce hukuncen walici. Alwala'u liman ataqa bi ayyi wajhi min awjihil itqi. Malai ce walici yana ga wanda ya tabawa ta dukkan hanyoyin da ake bi a yanta bawa, sawa'un kana bil mukataba, duk ɗaya ne, ko dai kitaba kai, aw bi tadbir, ko kuma mudabbara, ko ce idan na mutu ka zama ɗa, aw bi ghairihi ma, ko kuma aka yanta shi fi sabilillahi, duk hanyar da ake bi, ko kace mishi bi shartin, idan wane ya dawo ka zama ɗa, ko idan na samu dukiya kaza ka zama ɗa, duk hanyar da ka bi ka yanta bawa kai ne waliyinsa, in ka mutu zai iya gadan ka idan babu kowa. Na biyu, alwala'u la yuba'u wa la yuhab. Walici ba a sai da shi, ba a ba da kyautarsa. Wala yantaqil min sahibi ila akhar bi bai'in aw hiba. Ba ya tashi daga hannun wanda ya yanta bawan zuwa ga wani ta hanyar siyarwa ko kyauta. Li'annahu kan nasab. Malai ce saboda kaman tsatso ne. Wan nasabu la yuba'u wa la yuhab, ba a sayar da dan tsatso, ba a ba da kyautar dan tsatso. Bi hali min wala yuhab bi hali min al ahwal, ta kowane hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alwala'u luhmatun ka luhmatin nasab, walici kusanci ne kaman kusancin tsatso, la yuba'u wa la yuhab, ba a sai da shi, ba a ba da kyautarsa. Na uku, la yarithu bil wala'i, ba la yarithu bil wala'i illa al mu'tiqu dhakaran kana unsa. Ba wanda zai gaji, ba a gado da walici sai ga wanda ya yanta bawan. Wanda ya yanta bawan shine kadai zai gaji bawansa, ko namiji ne ko mace. Aw asabatul mu'taqi dhukur dunal inas, ko kuma asiban wanda ya yanta bawan mazan su banda matan su. Misali, ni ne na yanta wannan alimadin, bawa na ne. Kai ba bawa na ba ne fa, misali zan bayar. Misali wannan bawa na sai na yanta shi. Kuna gane ha? To shi kuma yana da dukiya, amma na riga shi mutuwa, sai ya tara dukiya.
Bai da kowa a duniya. Me yasa ake cewa bawa bai da kowa a duniya? Wani bawan fa ana kamo uwarsa ne fa yana shan nono. Wani bawan a kasuwar bayi za a je a siyo shi. Kun gane sannan? Wani kuma garin su da aka je aka yaƙe su ma garin yaƙin ma an tada garin daga garin gaba ɗaya ya watse, bai san ma yanzu yan washi ma yana suka yi ba. A garin nan bai shiga shida ba. Da lokacin gari ba lafiya ba ana zuwa tada gari ba. Yanzu babu kowa kufai ba. To duk kowa ya watse, to irin haka. To idan yanzu wannan bawan ya mutu, ni ubangijin nasa na riga na mutu kuma dama. Gashi ya bar miliyoyi. Kuna gane karatun nan? Da ina nan ni zan gaje shi ai. To bana nan. Dangi na ta ɓangaren uba. Asibai, su ake cewa asibai. Dangi na ta ɓangaren uba. Su za su zo su gaje shi banda ƴan uwana ta ɓangaren uba mata. Ba gane ba ko abu karim? Ka gane? Alhamdulillah. Baba ka gane?
Ya gane kawai na.
Eh? Alhamdulillah. Wai bai gane ba? Yawwa. Shi bawa na ne. Inda yanzu lokacin da ya mutu ina nan, ai ni zan gaje shi. To na ma riga shi mutuwa. Yanzu yana da kuɗi, bai da kowa a duniya. To kuma yanzu ya zo ya mutu. Dukiyarsa dangina ta ɓangaren ubana, in babana yana nan ko yana da ɗa namiji, ai ɗana asibina ne, ubana asibina ne, ban da ɗa ban da namiji, ban da ɗa ban da uba. To ƴan uwana dangin babana ko ƴan uwana wadda muka haɗa uba da su ko wadda muka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya su asibaina ban maza zalla ban da mata, su za su yi su gaji wannan. Me yasa aka ce maza ban da mata? Saboda idan ni da na mutu ɗin uban gidansa, inda yanzu zan je tsautsaye sa in bige wani da mota ya mutu, ai a babin diya ba abin da zan biya yi. Zan zo tattaro ku ne ai in ce na yi kisa raƙumi 120 miliyan ɗari da wani abu ba, ku za ku haɗa ku biya ai. Asibai ban mata ba sa biya ai, maza ne suke biya dangin uba. Yadda idan ka je kai ɓaran ma su za su biya, to haka idan samun dukiya ma zo su za su samu. Kaga adalci shari'a? Yanzu an gane? Kama huwa mufassilun fi ilmi al-mawaris, malai ce kamar yadda abu ne daki daki a ilimin gado. An zama ba da misali. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani. Wa sabiluhu ahda wa aqwa, hanyar Allah ita ce mafi ƙarfi, ita ce mafi shiriya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aminci ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tamma shakluhu walhamdulillah. Malai ce wannan littafin yau ya ƙare, godiya ta tabbata ga Allah. Wa arju, malai ce ina fatan muttasifihi, ina fatan dukkan abin da yake cikin sa wadda suka buga shi, wa mutali'ihi, da kuma wadda suka karanta shi, islahu ma anhu alqalamu daga, duk abin da alƙalami yayi kuskuren sa ina fatan su gyara, duk wanda ya ga kuskuren alƙalami ya gyara mai. Wa mal fahamu fihi Harun, malai ce fahimta a ciki, malai ce wani abu ne mai yalwatacce. Fa mudhira, malai ce za ana iya samun kuskure, wani mutum ya zama alƙalamin shi ya ƙwace ko yayi wata fahimtar da ba ita bace diri. Fal jawadi qad yakbu, malai ce amma dukkan mai bayarwa baya rasawa. Wal kamalillahi wal wahid qahar, cikar kamala tana ga Allah madaukin sarki wanda shine kadai mai rinjaye. Wannan malamin, wannan littafin Abubakar Jabir al-Jazairi yana daga cikin mutanen da Allah madaukin sarki ya musu wata baiwa. Yana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, malami na masallacin manzon Allah, shi rubuta shi da kanshi kamin ya rasu yake cewa sai da ya je da shekara 5 a rayuwarsa ba a taɓa yin sallah a masallacin manzon Allah sallah 5 a jiyar asbahi, a zahar, la'asar, magariba, isha face na sahun fari. Sai da shekara 5 na sallah a rauda, wannan jan kyallan wanda manzo Allah ya ce dausayin aljanna ne. A shekara ba a taɓa samun da ya misin da bai da lafiya, daga lokacin sallah za a turo shi a wheelchair, za a hawar da shi lifta, a sai da za a kawo shi a wheelchair nan a sa shi a masallacin manzo Allah a gaba. Sai da shekara 5 a haka.
Muna fatan abin da ya rubuta Ubangiji Allah ya kai masa ladansa. Wannan littafin yanzu shekara akalla ina da Jamilu ya zo yana nan ba? Na kuma yana waje ba? Zai iya tunawa. Al'alimar ya kai shekara nawa? Za ka tuna? Za ka tuna? Eh, shekara kamar nawa malam yayi kafin ya rasu? Hudu ba? Ni abin da fitinawa kenan. Waye ne magana wajen? Malam Isa? Okay, Malam Hassan. Shekara nawa malam yayi rasu?
Ba da ni aka soma ba.
Yau ni da ni aka soma littafin, shi yasa nake tambayar da aka soma da mu, ga wannan ga wannan ga ni da ni aka fara. Da ni aka fara, ga ni ga Abdulkarim, sai Alhaji Aminu, aka mu kadai ne ko? To malam ina ga ya kai shekara 4 yana yi kafin ya rasu, yanzu mu kuma mun shekara 8. Shekara 12. Eh fa muna fatan ya Ubangiji Allah, yadda malamin mu ya fara ya rasu ya bari, Allah duk abin da muka karanta Allah ya kai masa ladan. Duk abin da muke yanzu wannan horonsa ne, a wajen shi muka yi karatu, ya fara Allah bai yi zai gama ba. Ina ga ya rasu ya bari a kitabul mu'amalat. Daga nan na karɓa na ci gaba kuma zuwa gashi Allah ya kawo mu zuwa ga wannan lokacin. Har ma na yi makin ni inda na fara yin karatun littafin al-asal adab adab nan, kitabul adab adab nan na fara. To Allah madaukin sarki dai ya sa tun daga shafi na ina ga 70 da ga inda na fara nan, shafi na 75 na fara a faslul khamis al'adabu ma'an nafs. Daga nan muka fara muka zo har inda muka zo yanzu. Fatan mu Allah madaukin sarki ya kai masa ladan abin da muka yi. Allah ya sa duk abin da muka karanta, duk ran da muka yi karatun juma'a juma'a wata, Allah madaukin sarki ya kai masa ladan. Ubangiji Allah ya yalwata masa kabarin sa, Allah ya alkinta zuriyarsa, Allah ya alkinta bayansa. Ubangiji Allah ya yafe masa kurakuransa a rayuwa, zunuban shi Ubangiji Allah ya yafe masa. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu da ya karantar gashi mun ci gaba da abin da suke, Ubangiji muna fatan duk abin da za mu yi Allah ya kai musu ladan. Mu ma Allah madaukin sarki ya ba mu wadda bayan mun mutu a cikin almajiran mu za su ci gaba da abin da muke yi. Kamar yadda muka yi alƙawari insha Allah ta'ala rana ita yau ba hutu, rana ita yau kawai. Wannan littafin ya ƙare, za mu ci gaba da adabul mufrad. Akwai adabul mufrad da muke a can wancan masallacin kafin mu dawo nan. Dama mun yi hadisi 100 cif muka tsaya, muka maida muka sa Shama'il Muhammadiyya na Tudun Wada da muke yanzu. To dama hadisi 100 muka yi cif, da haka gobe ran Juma'a mai zuwa da ikon Allah za mu tashi daga hadisi 101. An gane sannan? A karatun da muke adabul mufrad a da, na ɗauki karatun ne a matsayin karatu ne na samun ilimi mai faɗi, kamar nasiha nasiha masaili za mu dinga cirewa hadisi ɗaya sai mai shekara ɗaya. Wanda muka hadisin Jurayj da su sun sani, mun shekara ɗaya hadisin Jurayj. Daga bayan azumi muka fara karatun, kawai mun gama hadisin muka tafi hutun azumi. Eh, wani hadisi mu masa wata 7, wani hadisi mu masa wata 4, mu ta warware mas'ala ɗaya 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 ɗaya. To a yanzu ba irin wannan karatun za mu yi ba, irin karatun da muka wa minhaj ɗin nan irin shi za mu yi. Kawai inda dai bayanai suke da ɗan buƙatar ɗan faɗaɗa kaɗan kawai shine za mu da ɗan faɗaɗawa, amma ba irin karatun da muka yi na da wanda nake masa rubutu ba ne. Yanzu ga ya abin da karatun da nake masa rubutu shine Lu'lu wal Marjan na safe na gobe Asabar da safe, sai kuma karatun Shama'il Muhammadiyya na Tudun Wada. An gane? To su ne da mu wadda yana mata rubutu da muka fara Lu'lu'u sai na ga cewa zai dinga zama kamar maimai, saboda wasu hadisan da muke a Muwatta din na musu rubutu kuma za mu zo mu sake rubutun su a Lu'lu'u. To sai Muwatta kawai bayani ne zalla nake faɗaɗawa bana mata rubutu. To insha Allah ta'ala rana ita yau ranar Juma'a mai zuwa duk wanda yake da adabul mufrad to za mu ci gaba da adabul mufrad insha Allah ta'ala, dan muna da buƙatar littafin ƙwarai da gaske. Yana karantar da mu ladubban musulunci ne gaba ɗaya. Ladubba sun mana ladabi ya mana karanci a cikin al'umma sosai wallahi. Kai idan ka ce ma duk kuma ma mu daina, wallahi mu sa ladubban musulunci ya kai Allah. Allah na gaya maka ya kai, saboda ba mu da ladabi yanzu ko kaɗan. Ladabi tare da Ubangijinmu babu, ladabi ga manzon Allah babu, har mu karan kanmu ma fa ladabi ga kaza babu, ladabi ga iyaye babu, ladabi ga malamai babu, ladabi ga zamantakewa babu, ladabi ga karan kanka ga kanka ma. Ya musulunci ya karantar da kai idan zaka zauna, duk abubuwa da ka sani, duk wani abu da ka sani da ke kewaye da kai, wannan littafin ya tattara shi. Har ginin gida da zaka yi, ya kamata ka gina gida, wa irin gida musulunci ya baka tsari, ya kamata ka zauna da mutane, ya kamata ka zauna da kaza, ƴaƴanka ya kamata ka mu'amalance su, ƙanana, manya, tsofi, yara, duk gashi nan. A yayin ba zamani yanzu ba ya zaka ga in ba rashin ladabi zaka samu uba da yaro an take za a ciwo. Eh ba kaga wai uba ya kira ɗawo yana cewa kai tsohon nan wallahi ya matsa min lamba. Haka fa. An gane ai. Ai ko ba komai idan mutum ya haife ka sai gane akwai ɗan girmamawa tsakani. An gane ai.
Kaga mutum yana kallon babba da furfura da kuma manzo Allah ya ce ka bujinta furfura, amma sai ga baya ganin ta a matsayin komai, saboda a shi ma ai girman sa ya kawo, shi ma ya girma, ya aure, ya haihu. Da haka ba mu da tarbiyya, ba mu da ladabi kwata kwata. Ba ma ga kowa ba, ga karan kanka ma ladubban da kai shari'a ta daura maka naka na kanka ma, daga kanka ma har zuwa kafar ka ma baka kiyaye ba. A karan kanka jikinka duk gasu nan. To shi yasa nake ga ya kamata mu ci gaba da shi da ikon Allah. Za mu na tafiya. Sannan wanda yake ganin zai iya siya wa masallaci, kamar yadda wannan dai mai hash kun ga yanzu aikin shi ya kare, za mu ajiye. Wanda yake ganin zai siya masallaci, to ƙofa abu da take akwai bawan Allah nan gashi can kuma sa addu'a, ya ba da 7,000, ya ce a siya wa al'umma guda, a siya masallaci guda takwas. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Jiya ban 7,000, ya ce a siya masallaci guda takwas. Therefore duk wanda yake ganin kamar yadda muka yi na suwar mihaj tabin na masallaci su Malam Isa, in zaka iya siyan biyu, ka siya wa kanka ɗaya, ka siya masallaci ɗaya. Idan ma baka iya hada baki ba ma, to ka siya masallaci. Duk wanda aka zo aka ɗauka ya karanta hadisin manzo Allah, zaka samu lada ai. An gane ai. Da haka akalla dai muna buƙatar kofin masallaci a samu, akalla dai mafi karanci dai zama muna da kofi kaman 10, wanda kowa ya zo dai karatu zai ɗauka ya karanta. In san samu kofi 20, zan so littafi ya zama kowa ma akwai a hannunsa. Dan wancan lokacin da muke masallaci can ma haka na faɗa, kowa sun samu ya zama yana da Adabul Mufrad a hannunsa. Dan wala littafi ne wanda in muka zauna muka sauke shi a hankali, zaka ji kawai rayuwarka na ƙara gyaruwa ne da kanta da kanta. Ka gani, zaka ji kawai kana ƙara samun gyara ne a rayuwa. Kawai zaka ji abubuwa ne da gobe kana ta ƙara abubuwan da wasu ka manta, wasu ma baka ma sani ba ma dai. Gashi ana ta samun gyara dai a rayuwa. To Allah ya gyara mana rayuwar mu bi iznillah. Muna fatan Allah madaukakin sarki abin da muka yi zama daidai, Ubangiji Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana.